Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Alhaji Jamilu Gezawa, ina sana'ar scrap a Warri, Niger Delta.
Me ya ja ra'ayin ka shiga wannan kasuwanci? Ta ya ka
To, wannan kasuwa mun fara ta tun muna ƙananan yara. Tun daga Abuja muka fara, muna goya buhu a hankali a hankali har Allah ya kawo mu nan garin. Yanzu kuma a nan garin mun kai shekara 17 a garin nan. Muna yi wannan sana'a.
Aƙalla adadin mutane nawa ne a ƙarƙashin kamfanin?
Insha Allah a kamfanin, saboda akwai wasu a outside da yawa, za a iya samun kamar mutum sama da 1,000 gaskiya.
Kuma duka kake ɗiba?
Wallahi kullum suna ƙarƙashina, suna ƙarƙashin Allah, suna ƙarƙashina.
Duba da yanayin yawan mutanen nan, adadin maganar ma a ce gudunmuwa da suke kake ba su bata taso ba, amma a taƙaice wane irin ci gaba da gudunmuwa kake ba wa wa'innan matasa da suke ƙarƙashin?
To, ci gaba alhamdulillah, kisa akwai al'amari na yau da kullum wanda yake iya kasuwanci ko aikin gwamnati ko ɓangaren makaranta, za ka iya yin ka, za ka iya ƙoƙarinka don ka taimaki al'umma. Wani kuma hakan ya zo so yake zalunce ka, wani kuma a bashi kuɗin ma ya je lalata. To, duk dai haka harkar tamu take. To amma dai muna iya yin mu yadda za mu taimaka 'yan uwanmu. Kawai dai ba magana ma muka ɗauko saboda nan ba garinmu ba ne ba, muna kudancin Najeriya. Muna taimakawa al'umma kawai, da Kirista ɗin da Musulmi, duk wanda ya zo Allah ya haɗa mu da shi, za mu tsaya tsakaninmu da Allah mu sabga da shi ta ɓangaren kasuwancinmu.
Wane jan hankali kake da shi ga su matasan nan da kake jagoranta a ƙarƙashin?
To, babban jan hankalin da muke yi, ya kamata al'umma su gane, su farka. Harkar kasuwanci ta canja, ko a gida kake ko a ina kake, ka riƙe amana. Dan baka samun naka sai ka riƙe amana wani a rayuwa. Ko a ina kake, ko a garin, ko a gidan, ko a waje, ko a ina ne. To matasan kuma yanzu akwai ƙarancin ana wasa da amana. Abin da nake jan hankalinmu gaba ɗaya da mu zauna mu gyara, mu riƙe dukiyar mutane tsakaninmu da Allah. To insha Allah ko da wanda ba shi da shi, shi ma Allah zai mallaka mana shi.
Ko akwai abin da yake kawo muku koma baya a wannan kasuwanci?
To abin da yake dawo yake ana kawo mana koma baya a kasuwancin nan namu, wasu za a ɗauki kuɗi a basu, ba sa iya balance ɗin kasuwancin yadda ya kamata. To wannan shine problem ɗinmu gaskiya, amma a harkar da mu ce alhamdulillah, mun gode Allah. Duk abin da muke so a kasuwan nan alhamdulillah, muna cikin rufin asiri na Allah, mun gode Allah, sai da mu ce Allah ya ƙara annabi daraja.
Za mu so ka tallata wa'innan harkar kasuwancin naka ga masu kallo da sauraro.
To ita wannan harkar kasuwar tamu ta zama duniya yanzu. Da wurare ne, kuma da ana tsangwamarta. To yanzu harkar tamu ta ma dawo idon duniya, saboda har gwamnati tana sa idanu akan sabgas. Kaga da abin da aka ce kai gwamnati ta san da abin, da wanda wannan abin ya zama duniya, ya zama ɓoyen abu ba ne ba, saboda abu ne wanda ya zama ruwan dare ko ina ne. Jihar arewa, yawanci arewoyi da ɓangaren arewa ne ake sabgar tafi ƙarfi, amma yanzu a kudu ma ta zama ko ina ne, ba inda ba a yin ta.
To misali, za ka ga wani a harkar scrap yana safaya ƙarfe, wani kuma yana fannin robobi, wani ƙarafuna ko aluminium, kai a wane fanni ka fi?
Ina ɓangare guda biyu, ina ɓangaren ƙarfe, ina ɓangaren roba, irin kan mota ɗin nan ga can ma mun sa inji muna matse muna tarawa. Sannan kuma muna yin harkar, muna ɓangaren slippers. Ina ɓangare uku ne gaskiya. Ina ɓangaren ƙarfe, ina ɓangaren ita roba kanta ɗin ga can irin kan mota ɗin nan ta Eva Water wadda aka fara harkar ta kwanan nan. To kuma muna ɓangaren slippers, takalmin danƙo na mata.
To ya za ka tallata kamfanin ga masu kallo da sauraro?
To.
Duba da cewa akwai hada-hada da ake da dama a cikin shi.
Akwai hada-hada da ake, to mu kin san kamfanin namu virus ba mu sa suna ba, sakamakon kawai muna ƙarƙashin ƙungiya.
Da kuma hada, sannan kuma kowane kamfani kana dealing da shi, sannan kuma ko iya nan kudancin Najeriya kuke mu'amala da kwastomomin ku ko kuma har da arewacin Najeriya?
A gaskiya babu arewa, iya nan muke daga nan zuwa Lagos muna kaiwa.
Wanda ya kalli shirin nan daga arewa yana sha'awar mu'amala da kai, akwai hanyar da zai bi samun ka?
Eh, hanya ɗaya ce, sai dai saboda akwai 'yan arewa a nan ai. Idan mutum ya san mu'amala da mu zai iya samun lambobin wayar mu ta wani ɓangare.
Za mu so ka faɗi lambar ka da kuma address ɗinka, sannan kuma ka ƙara tallata kamfanin.
Baba Kulu buga namba ta 080 39 86 77 52. Sunana Alhaji Jamilu Gezawa Wari. To, wannan kamfani muna Wari, Niger Delta, Sapele Road, Sambisa, Scrapyard Sambisa.
Masu kallo da sauraro, kun ji da mu ta kawo ƙarshe da Alhaji Jamilu Kesawa da yake nan Kesha ko Wari, inda yake hada-hadar harkar scrap. Kowane irin nau'in scrap, inda ya danganci ƙarfe ko aluminium ko kuma robobi ko harkar takalman danƙo, insha Allah a wannan kamfani za ku same shi ta fannin siye ko siyarwa. Kuma yana maraba da kowane irin kamfani. Sannan ko da mutum a arewacin Najeriya yake ko wasu sauran sassa state state na Najeriya, insha Allah za ku iya mu'amala da shi akan lambobin wayarsa da ya faɗa kamar haka. Ranka za mu suka ƙara masa.
080 39 86 77 52.